Akwai 'yan damba guda biyu wanda haɗaɗɗiyar ƙungiya take so ta yi jan kunnai, take so kuma ta yi masu, ta ba su notice. Wato notice ɗin shine akwai ƙungiyoyin dambe kusan guda uku da suka zo mana da wani zalunci da 'yan dambe suka yi masa, kuma wannan zaluncin mun tabbatar da zalunci ne. A wata 2 da ya wuce, ko in ce wajen kwana 40 da wani abu da ya wuce, akwai a ɗan Maliki, wato ƙungiyar da ke Argungu, ƙungiyar da ke Ogere. Ɗan Maliki shine mai gidan damben Ogere. Akwai ɗan damben Arewa Jamus wanda ake ce ma Dogon Messi.
Dogon Messi.
Ya karɓi ₦140,000 a hannun ɗan Maliki ƙungiyar Ogere. Da niyyar zai zo ya mai dambe ₦140,000. Bai zo ya damben ba, bai maida mashi kuɗin shi ba, tun yana kiran shi waya yana ɗauka, ya kai ga yana kiran shi waya baya ɗauka.
Inda ana haka, yara ina mazan suke, yara ina mazan suke? Wani ya takaro zuma, wani ya takaro zuma.
To masu kallon mu da bibiyar mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan lokacin a wannan kafar ta gidan dare Dambe and Sport TV News, wanda muke kawo muku al'amura ko in batutuwa daban-daban da suka shafi harkar wasannin damben gargajiya da kuma sauran wasanni. Wanda ko a wannan lokacin muna tare da wato ɗaya daga cikin shugabanni ya haɗaɗɗiyar ƙungiyar magoya bayan damben gargajiya ta ƙasa gabaki ɗaya. Wanda ko a wannan lokacin zan ce na ga yana batun hana ni ma in gabatar da kaina da wannan a tattaunawar da za mu yi. A barka da shigowa, sai ka gabatar da sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A jama'an faɗin duniya, kamar yadda aka sani na kuɗin nan ne dai, Alhaji Aminu mai unguwa, garkuwan kuda, balaraban kuda, sarkin tarihi na kuda. A cin midiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya ɗan Katsinawan dukka kunya gare mu tsoro babu.
To, Alhaji Aminu, barka da shigowa, me ke tafi da kai a wannan lokacin da na ganka ka shigo a wannan kafar?
A abin da ke tafe da ni shine akwai 'yan damba guda biyu wanda haɗaɗɗiyar ƙungiya take so ta yi jan kunnai, take so kuma ta yi masu, ta ba su notice. Wato notice ɗin shine akwai ƙungiyoyin dambe kusan guda uku da suka zo mana da wani zalunci da 'yan dambe suka yi masa, kuma wannan zaluncin mun tabbatar da zalunci ne. A wata 2 da ya wuce, ko in ce wajen kwana 40 da wani abu da ya wuce, akwai a ɗan Maliki, wato ƙungiyar da ke Argungu, ƙungiyar da ke Ogere. Ɗan Maliki shine mai gidan damben Ogere. Akwai ɗan damben Arewa Jamus wanda ake ce ma Dogon Messi.
Dogon Messi.
Ya karɓi ₦140,000 a hannun ɗan Maliki ƙungiyar Ogere. Da niyyar zai zo ya mai dambe ₦140,000. Bai zo ya damben ba, bai maida mashi kuɗin shi ba, tun yana kiran shi waya yana ɗauka, ya kai ga yana kiran shi waya baya ɗauka. Ya zabura ya kai ƙara wajen manyansa a cikin Arewa Jamus. A Arewa Jamus ɗin nan da ya kai ƙara, su kuma manyan 'yan damben na Arewa Jamus sai suka kawo ƙare wajen ciyaman na Arewa Jamus, wato Baba na 'yan Kuzo, Muhammadu Gamba na 'yan Kuzo, ciyaman na Arewa Jamus. Ya ce to, magana ta zo hannun shi, amma shi ma baya da iko a matsayin shi na ciyaman na Arewa Jamus, saboda akwai haɗaɗɗiyar ƙungiya wadda ta haɗa a Arewa Jamus, ta haɗa kudu kudawan dambe, ta kuma haɗa a Gurmaɗa. To shi ma sai ya kawo maganan nan, sai aka sa ta a teburi cewa abin da ya kamata a yi, a nemi Dogon Messi, a tunda ba zai yi damban nan ba, ya je ya maida mashi kuɗin shi. Ko kuma gidan da yake buga dambe, ya gaya ma wancan gidan cewa ya karɓi kuɗin ƙungiya na wane da wane lokaci kaza, amma idan wancan yana son zamansa sai ya maida ma wancan kuɗin shi. Saboda mu haɗaɗɗiyar ƙungiya ba iyakan ɗan dambe ba ne kawai, ko ƙungiya ɗan dambe ya ci amana, a inda ya gaya mana za mu iya ƙarfin mu, amma fa da ƙarfin Allah.
Tabbas.
Saboda haka an yi da Dogon Messi ya mai da kuɗi, bai mai da kuɗi ba. To saboda haka shine muka tattauna muka kai ƙarshe da niyyar cewa ga notice an ba Dogon Messi. Notice ɗin nan kwana 5 ne. Ya fara daga yau zuwa 2 ga watan sabon shekara. Sabuwar shekara, sabon dambe. Ya an ci kuɗin shi ya kai tun shekara ɗaya kenan. Dan da an shiga Januwari 1 ga wata ya kai shekara ɗaya kuɗin shi kenan. To a matsayin shi na mai buga dambe, in ya ban mai dubun shi 140, kila yana iya nemo yara guda uku ko huɗu. Akan yi jinga 20,000.
Akan yi jingar 30,000, akan yi ta 40, akan yi ta 50, akan yi ta 100. To shi kaɗai ya karɓi 140,000, kaga yana so ya gurgunta shi.
Ya haka.
To saboda haka da ya kawo ƙara a haɗaɗɗiyar ƙungiya, muka ɗauki hukuncin haka, notice muka ba Dogon Messi daga yau 28 zuwa 2 ga watan sabuwar shekara, sabon dambe, zuwa Januware, ko ya je gidan Ogere, gidan Ɗan Maliki, ya buga masa dambansa, ko ya mayar masa da kuɗinsa, ya ba wa'anda za su nema, ya nemi wa'anda za su buga mashi damban shi. Wannan shine notice, duk inda yake zai ji wannan magana. Idan kuma bai biya shi kuɗin shi ba, kuma bai je gidan shi ba, to haɗaɗɗiyar ƙungiya za ta ɗauki hukunci daidai da abin da ya yi, domin hukuncin guda biyu ne. Nashi idan bai maida mai kuɗi ba, shi in ya maida mai kuɗin shi shikenan, in kun bai maida mai kuɗi ba, ya je ya mai dambe. In babu wannan, to haɗaɗɗiyar ƙungiya za ta ɗauki hukunci da daidai da abin da ya yi. Bayan nan kuma dama su biyu ne, dan ma ina iya cewa su uku ne, ɗayan amma an warware. Shi ma ɗayan ɗan damban Arewa Jamus ne, ɗan Zakalkala. Shi ma ɗin ya anshi kuɗin mai ƙungiyar damban Sokoto, amma kuma da ya sauka Katsina sun warware da Aminu ɗan Auta na can jihar Katsina. Ya ce ya anshi kuɗin shi, ya ce eh, nawa ne, ya ba shi kuɗin shi, suka warware. To saboda haka guda ɗayan kuma Shaƙe Dunan bata jemo ba. Shi kuma ya anshi naira 60,000 a hannun ƙungiyar Argungun da niyyar zai je ya masu dambe, ya riƙe kuɗin kuma bai ba da ba. Kuma Shaƙe muna nan tare da shi a Abuja, bai gaya mana ba.
Haka.
So saboda haka ya kawo ƙara a haɗaɗɗiyar ƙungiya, a shugaba gaba ɗaya Alhaji Tanko ya kirawo Shaƙe Dunan bata je mu ba, kai ka anshi 60,000, ya an kai? Ya ce ya taɓa haka ne. Ya ka anshi kuɗin shi baka je ba? Eh, wallahi ina so in je. To ko ka je, ko kuma gidan damben da yake buga dambe, wato gidan Ali Zuma ɗan Yabo, ko shi ya maida mai dubun shi 60, ko kuma ya saki yaron ya tafi can Argungun ya je ya buga mashi damben shi. Domin ya ba shi kuɗi kuma babu gardama, ya yarda cewa an ba shi kuɗi, kuma ya tabbatar mamu da an ba shi kuɗi naira 60,000. So saboda haka kuma ƙungiyar ta kawo ƙara cewa a ya maida mata da kuɗinta. To idan kaga mai gidan dambe yana da buƙatar ya zauna gidan shi, sai ya sake jinga da shi, sai ya maida mai dubun shi 60. In kuma baya da buƙata, sai ya tura shi ya tafi, tunda ya riga ya karɓi kuɗin. Wannan shine abin da muka zo da shi akan 'yan dambe guda uku. A ɗaya an warware, biyu ga sunan online gaba ɗaya suna tahiya da haƙƙin masu gidajen dambe.
To madalla, Alhaji Aminu Mai Anguwa, fatar za a ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci domin ci gaba da kawo wato waɗannan sauye-sauye da ci gaba da ake da buƙatar kawo a ɓangaren harkar wasannin damben gargajiya.
To alhamdulillah, insha Allahu, kamar yadda na gaya maka, a zuwa wannan lokaci, a zuwa 2 ga watan Januwari, a kaga mun ba su kwana 5 kenan. A insha Allahu idan sun mayar da kuɗi zaka ji, in ma ba su mayar ba, in sun sauka zaka ji, in kuma ba su mayar ba, to dama notice ne muka ba su wannan 'yan dambe guda biyu, kuma da fatan wannan abin zai kai masu, in sun ji su ƙoƙari su mayar masu da kuɗin su domin zaman lafiya. Kuma kowane lokaci mukan ba 'yan dambe shawara, duk lokacin da kake kan harkar ka, ka yi ƙoƙarin ma mai gidan dambe shi ya cuce ka, ba kai ka cuce shi ba. Kullum muna gaya ma 'yan dambe, duk lokacin da zai cuci ƙungiya, ko ka yi sama ƙasa kake, domin baka da inda ya yi ƙungiya. Dalili abin da yasa ko yaushe muke faɗin haka, su suke neman kuɗin su, da ƙungiya da 'yan dambe duk neman kuɗin su suke, kuma amfanin juna suke. Duk gadarar ƙungiya sai da ɗan dambe, kuma duk gadarar ɗan dambe sai da ƙungiya.
Sai da ƙungiya.
Mu kuma ko a yi ko ka a bari, a mu ba musamman ko ana yi ba. Mu wurin neman kuɗin mu daban, mu namu muke kashewa. Shi yasa ko tara muka za ga wanda ka ci amana shi zaka ba. Ita haɗaɗɗiyar ƙungiya kuɗin ta gare ta take nemowa a hannun gwamnati, a hannun abokanmu, a hannun mutanenmu, mu nema, domin Hausawa sun ce ra'ayi duwawu, mu kashe ma kanmu. So saboda haka su suke amfana juna, ya juye ya su ya su. Domin mai gidan dambe duk yadda ya haɗa makaɗa, in ba 'yan dambe, to kamar ka ɗauki kayan gwari zuwa Legas sai mota ka ta lalace, kaga zai sha rana ya lalace. To haka shi ma mai gidan dambe, a shi ma ɗan dambe haka take. In yau ba mai in ba.